Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin na Mu Leƙa Mu Gani, wanda ni Baraka Mahmud Adam zan gabatar. A dakace mu. Shirin namu na yau zai leƙa Potiskum ne ta jihar Yobe, inda dandalin matasan harkar Islamiyya ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah suka gabatar da taron ƙarawa juna sani karo na 29 a garin Potiskum. An fara taron ranar Juma'a ne 9 ga watan 7 da saukar Alƙur'ani da addu'o'i na musamman ga jagoran harkar Islamiyya tare da yi wa mahalarta taron rijista. Kafin dai na cika ku da surutu, ga wakilinmu na Kano Jafar Mustapha Sarina da aka yi komai a kan idonsa da ƙarin bayani.
An fara taron ne ranar Juma'a 9 ga watan 7 da saukar Alƙur'ani mai girma da addu'o'i na musamman ga jagoran Harka Islamiyya Sheikh Zakzaky Hafizahullah tare da yi wa mahalarta taron rajista. Rana ta biyu an gabatar da maudu'ai masu muhimmanci don zaburantar tare da ilmantar da mahalarta taron. Maudu'an da aka gabatar sun haɗa da muhimmancin neman ilimi da aiki da shi, wajabcin hijabi a Musulunci, hanyoyin koyon sana'a da dogaro da kai. Malaman da suka gabatar da jawaban sun haɗa da Malam Muhammad Bala Afuwa, Malama Narjis Muhammad, da Malam Ibrahim wakilin 'yan uwa na garin Potiskum, sai Malam Dawud Azare da ya gabatar da maudu'i mai taken Harka Islamiyya daga ina ake kuma a ina aka tsaya ina za a je. A rana ta uku, ranar ƙarshe, an gabatar da wasanni kala-kala, ciki har da wasan ƙwallon ƙafa inda matasan suka buga da wani kulob ɗin ƙwallon ƙafa na garin Potiskum. Mahalarta taron sun gabatar da muhawara da tamsiliya a kan lalacewar hijabi laifin iyaye brothers ne ko iyaye sisters, inda sisters suka buge 'yan uwa brothers da ruwan hujjoji. Har wala yau matasan sun gabatar da musabaƙar Alƙur'ani tsakanin yankunan da ake da shi a dandalin. An gabatar da yunƙuri na musamman don tallafawa Mu'assasatu Shuhada da matasan suka tara maƙudan kuɗaɗe har naira 44,000 da naira 40. Sheikh Yakubu Yahaya Katsina shi ne babban baƙo da ya yi jawabin rufewa, inda Alhaji Ado Umar, shugaban dandalin matasan Harka Islamiyya, ya gabatar da shi. Sheikh Yakubu ya yi bitar jawaban da aka gabatar a taron, ya yi musu ta'aliki. A cikin jawabin na Sheikh Yakubu ya taɓo muhimmancin karatun 'yan uwa mata, inda yake cewa inda aka tsara ana so kowace sista gidanta ya zamana makaranta da za ta koyar da 'ya'yanta da yaran unguwa karatun Alƙur'ani. Ta wannan hanyar za a yi maganin masu son hana karatun Alƙur'ani. Sannan Malam ya ƙara da cewa har yanzu harka Islamiyya muna matakin farko ne, shi ne bara'a da wilaya. A ƙarshe an raba kyaututtuka ga waɗanda suka nasara a musabaƙar karatun Alƙur'ani da muhawara da aka gabatar. Sannan an karrama yankunan da suka fi tallafawa da ƙoƙari wajen tallafawa dandalin. Gasar Maulidin Imam Ali da aka gabatar a shekarar da ta gabata ita ma an karrama waɗanda suka yi nasara, wanda da'irar Dukku ce ta yi na uku, da'irar Kaduna ta biyu, da'irar Kano kuma ta yi na ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan. Jafar Mustapha Sarina, Almizan TV daga Kano a tarayyar Nijeriya.
Godiya mai tarin yawa Jafar Mustapha Sarina. Ni Mubaraka Mahmud Adam nake cewa a madadin kowa da kowa mun gode, sai Allah ya sake haɗa mu da kai a wani sabon shirin.